Aminci da ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rikici ya ƙara sananta a NDC, ɗan takarar gwamna da wasu masu neman takara sun garzaya kotu sun nemi a soke zaɓen fidda gwani a Kano, a hana INEC amincewa da 'yan takara. Da wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Sabon rikicin siyasa ya ɓarke a cikin jam'iyyar NDC bayan wasu masu neman takara, ciki har da ɗan takarar gwamna Muktar Muhammad, sun garzaya babban kotun tarayya don neman soke baki ɗaya zaɓen fidda gwani na jam'iyyar da a gudanar a jihar Kano, tare da hana hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta ƙasa amincewa da 'yan takara da aka ce sun fito daga wannan tsari. Masu karar guda biyar, waɗanda suka haɗa da Sha'ibu Abubakar Fage, Mustapha Sadisu Musa, Musa Hudu Yusuf, Muktar Muhammad mai neman takarar gwamna da Mahfuz Yahuza, sun shigar da karan ne ta hanyar originating summons a babban kotun tarayya. A karar sun yi zargin cewa zaɓen fidda gwani na jam'iyyar da a gudanar a ranar 28 ga watan Mayun 2026 ya saɓawa tanade-tanaden dokan zaɓe na 2026, kundin tsarin mulkin jam'iyyar da kuma ka'idodi na NDC da tanada domin zaɓen fidda gwani. Masu karan sun bayyana cewa jam'iyyar ba ta da wani mutum guda ikon sayarwa da rabon fom nuna sha'awa da sayawa takara a Kano, lamarin da suka ce ya baiwa mutum ɗaya damar tantance waɗanda za su samu fom ɗin takara da kuma wadda za su shiga zaɓen fidda gwani. A cewar sa, wannan mataki ya saɓawa dokokin ƙasa da kuma ka'idodin cikin gida na jam'iyyar, domin ikon fitar da fom ɗin takara ba abu ba ne da za ta iya mikawa mutum ɗaya ko wata ƙungiya cikin jam'iyyar. Hakan kuma sun yi zargin cewa ba a gudanar da sahihan zaɓen fidda gwani ba, inda suka ce babu tantance wakilai da ya kamata, babu tsarin kaɗa kuri'a, babu ƙirga kuri'u ko tattara sakamakon zaɓe yadda doka ta tanada. Masu karar sun kara da cewa an hana su samun fom ɗin takara duk da cewa sun cika dukkan sharuɗan cancanta, lamarin da ya hana su shiga takarar gwamna da kuma ta majalisar wakilai da majalisar dokokin jihar Kano a mazaɓun Fage, Taurani da kuma Gwale. Sun buƙaci kotu da ayyana cewa NDC ta karya hakkinsu na samun damar iri ɗaya da sauran masu neman takara, tare da gasa samar da adalci da daidaito a tsarin zaɓen fidda gwani. Daga cikin manyan bukatu da suka gabatar, sun roki kotu ta soke baki ɗaya zaɓen fidda gwani da a gudanar a Kano a ranar 28 ga watan Mayu na 2026, wadda ya haɗa da na gwamna, majalisar wakilai da majalisar dokokin jiha. Hakan kuma sun nemi a soke certificate na returning da aka baiwa Aminu Suleiman Goro a matsayin ɗan takarar NDC a mazaɓar tarayya ta Fage, tare da hana shi ci gaba da bayyana kansa a matsayin halattaccen ɗan takarar jam'iyyar har sai an gudanar da sabon zaɓen fidda gwani. Bugu da kari, sun roki kotu ta hana hukumar INEC karɓa, amincewa, wallafa ko amfani da sunayen duk wani ɗan takara da aka fitar ta hanyar fidda gwani da suka kalubalanta. Sun kuma buƙaci kotu ta umarci jam'iyyar NDC ta sake gudanar da sabon zaɓen fidda gwani a dukkanin mazaɓu da rikicin ya shafa bisa cikakken bin tanade-tanaden dokan zaɓe, kundin tsarin mulkin Najeriya da ka'idodinta. Bayan ga haka, babban mai karan ya nemi a mayar masa da kuɗin fom ɗinsa na sha'awa saya takara naira miliyan 2 da ya ce ya biya, tare da neman diyyar naira miliyan 200 saboda abin da ya bayyana a matsayin karya yarjejeniya da kuma hana shi damar shiga takara ba bisa ka'ida ba. An shigar da karan ne ta hannun lauyan masu kara Moses Ademola Falana na Naraya Legal Consult. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.